إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirar Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Mun tsaya daidai aya ta 39 a jiya. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 40 daidai. Kafin mu shiga a cikin tafsirar Alƙur'ani mai girma, muna ci gaba da a jimaman rishin babban malami Malam Aliyu Ladan, da wannan majalisin shi ne, kusan wannan bancin nashi ne, da wannan kujeran da nashi ne. Allah ji kanshi ya mashi gafara. Tun da ya bar su ba a sauya su ba har zuwa yanzu. Kuma yana ɗaya daga cikin malamai da ɗaɗɗu a wannan masallacin. Kusan duk waɗanda suka yi limancin masallacin nan na hamsu salawat, to babu wanda ya kai daɗewar shana. Kusan shekara 12 a nan wurin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da gafara, ya ji kanshi da rahama. Kuma shaharar da ya garin nan ko a Najeriya bai yi ta ba. Allah subhanahu wataala ya bayyana shi a garin nan fiye da ko'ina, kuma ya yi majalis wuraren karatu daban-daban, kuma shi ne farkon wanda ya raya masallacin nan da karatuttuka. Gabanin zuwan shi babu wani karatu na dindindin da ake masallacin nan, sai dai abinda ba a rasa ba na faɗakarwa da tunatarwa da muhadarat in sun samu. Amma dai a ce durus ga suna, ana tafsiri, ana fiqhu, ana tauhidi, kullum kowace rana a sati akwai karatu. Gaskiya shi kada ya fara wannan, kuma bayan tafiyar shi Allah ta'ala ya taimake mu muwa muka dora daga inda ya tsaya. Alhamdulillah, tun barin shi har wayo ba mu taba dakatar da karatu ba, sai in tafiya ta same mu, ko mun ta yi umara, ko mun ta yi aikin hajji, ko mun yi wani tafiya dai wanda zai dan yanke mana karatun, ko kuma rashin lafiya. Kusan yau shekara na ga ya kai 12 ko 13, ya ma haka nan ko? Yau muna 2026 ko? Shi kuma yana ga ya barin garin nan ne 2010 ne ko? Da goma, tsakanin da 10 zuwa 11 bar garin nan. A ga yanzu shekara nawa kenan? Wajen shekara 15 da barin garin nan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya yafe masa, ya sa jiyan da ya ta zamanto kafara a gare shi. Allah subhanahu wataala ya saka mai da gidan aljanna da dukkan mamatan musulmi gaba ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya ce, qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'atu aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Malam ya ce, yaqulu ta'ala li rasuli, Allah subhanahu wataala yana faɗa manzon shi, qul lil mushrikina billah, cewa ka faɗa ma waɗanda suke hada Allah subhanahu wataala da wani shi, waɗanda suke bauta ma wani Allah, gumaka ne ko ba gumaka ba, al'adilina bihi ghayra, waɗanda suke daidaita wani Allah da Allah, waɗanda suke ganin da Allah da wani shi daga cikin waɗanda suke ganin girman su duk ɗaya ne. Ka faɗa masu, ara'aitakum, Ku gaya mani, ku bani labari, in atakum azabullah, idan azaban Allah subhanahu wataala ta zo muku, aw atatkum as-sa'a, ko kuma idan alkiyama ta zo muku, a ghayra Allah tad'un, shin wani Allah za ku kira? In kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne, ku gaya mana, wani Allah za ku kira ko Allah za ku kira? Ai idza hasalat hadhihi al-mashaqqat, idan wayannan abubuwa irin na wahalhalu suka zo muku, wa hadhihi al-kurub, da irin wayannan abubuwa irin na bakin ciki, azaban Allah ko tashin alkiyama. Tashin alkiyama azaba ce, wahala ce ga wanda baya da imani. Alal kafirina ghayru yasir wa kana yawman alal kafirina asira. Yaqulu al kafiruna hada yawmun asir. Saboda haka ranar alkiyama tana da wuya, tana da tashin hankali ga wanda baya da imani da Allah subhanahu wataala. Amma wayannan ayoyi sun nuna cewa mai imani abin yana da sauƙi gare shi, kamar yadda Allah ya ce wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Bayan Allah na ƙwarai wayanda suka je ma Allah subhanahu wataala da kyawawan ayyuka, Allah ta'ala ya ce su daga tashin hankalin wannan ranar amintattu ne. Da haka duk wanda ya ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala kuma ya aiki kyakkyawa, to Allah zai amintar da shi wannan rana. Wanda kuma bai ba da gaskiya ba, to zai tashi a cikin mawuyacin hali a wannan rana ta alkiyama, allati yattaru ila daf'iha, wanda yake da buƙata ya zuwa tunkuɗe wannan bakin cikin da ingije wannan wahalan. Hal tad'una alihatakum wa asnamakum, shin za ku kira allolinku, za ku kira gumakanku da kuke bauta ma wanda ba Allah ba a cikin wannan yanayin? Am tad'una rabbakum, ko za ku kira Allah mahalicin, al-malik al-haqq al-mubin, Allah subhanahu wataala wanda yake wato sarki ne na gaskiya, kuma wanda yake bayyana gaskiya ga bayan shi domin samu su yi aiki da gaskiyan da ya bayyana masu su tsira ranar alkiyama. To wa za ku kira? Wayancan gumakan wayanda suke ƙarya ne ba gaskiya ba? Wa anna ma tad'una min dunihi al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Ko Allah ta'ala shi kare za ku kira? Wayancan da yankun kira su, in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. In kun kira su, Allah ta'ala ya ce ba za su ji ba, in kuma sun ji ba za su iya amsawa ba. Haji saraka babu wanda zaka kira ya ji ka sai Allah subhanahu wataala. Babu wanda kuma zai ji ka ya karɓa ma kiranka sai Allah. Duk wani wanda ba Allah ba, ba zai iya wannan aiki na Allah subhanahu wataala ba. Allah ta'ala ya ce bal iyyahu tad'un, a'a, Allah subhanahu wataala shi kadai za ku kira. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi, sai Allah ta'ala ya yaye abin da kuke yin kira zuwa gare shi, in sha'a, in Allah ya so. Wa tansawna ma tushrikun, kuma za ku manta abin da kuke hadawa da Allah subhanahu wataala. Malam ya ce fa idza kanat hadhihi halakum, idan wannan ya zamanto shine halinku, ma'a andadikum, tare da gumakanku, a inda shada'idi, a wurin shiga cikin tsanani, a wurin samun kanku a cikin wahalhalu na rayuwa, tansaunahu, za ku manta da su, li'ilmikum, saboda kun san annahum, cewa lalle su, la yamlikuna lakum darran wala naf'a, ba su mallakar cuta ko amfani a gare ku, ba za su iya cutar da ku ba kuma ba za su yi amfanin ku ba, wala mautan, kuma ba su mallaki mutuwa gare ku ba, ma'ana ba za su iya kashe ku ba, wala hayatan, ba su mallaki rayuwa ba, wala nushura, ko kuma bayan mutuwa su tara ku. Wannan shine yanayin wanda ba Allah subhanahu wataala ba, wanda ake bauta ba, wanda ake ɗaukin wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah subhanahu wataala a bashi. Wannan shine halin shi, bai mallaki ko ɗaya daga cikin wayannan abubuwa ba.
To ashe kaga bai dace a bauta mashi, bai da wannan haƙƙin. Wanda yake da haƙƙin bauta shine Allah subhanahu wataala shi kadai, babu abokin tarayya a gare shi. Saboda haka Allah ya ce bal iyyahu tad'una, a'a, Allah subhanahu wataala shi kadai za ku kira a wannan lokaci. Wa tukhlisuna lillahi du'a, kuma ku tsarkake kira zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Saboda me? Li ilmikum, saboda kun riga kun san cewa annahu huwa an-nafi'u dhar, cewa Allah ta'ala shine mai amfani kuma Allah ta'ala shine mai cutarwa. Mai baka abin da zaka amfani da shi shine Allah, mai hana maka kuma abin da kake so shine Allah. Allah bai da abokin tarayya a ciki, babu wanda zai amfane ka da komi, ƙarami ne ko babba, sai Allah. Kuma babu wanda zai hana ka abin amfani, ƙarami ko babba, sai Allah subhanahu wataala. Almujibu, saboda sun riga sun san cewa Allah ta'ala shine mai amsawa lida'watil muttar, ga addu'a mutumin da ya shiga cikin matsi, cikin mawuyacin hali, Allah ne kaɗai yake karɓa mai addu'a. Amman yujibul muttarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Babu wanda ya sai karɓa ma a lokacin da ka shiga mawuyacin hali, ka shiga cikin matsi, cikin kunci, cikin damuwa, babu wanda ya sai fitar da kai daga cikin ta sai Allah subhanahu wataala. Wa ma balukum fi rakha'i tushrikuna bih, to me yasa a cikin wadata kuma cikin walwala kuke hada Allah subhanahu wataala da wani? Me bambanci? A cikin wuya sai ku kira Allah shi kada, in kuma ana cikin daɗi sai ku kira wani Allah subhanahu wataala. Wa taj'aluna lahu shuraka, kuma ku sanya ma Allah subhanahu wataala ababan tarayya. Hal dallakum ala zalika aql, shin ko akwai wani hankali da ya nuna maku haka? Aw naqlun, ko kuma wani dalili da ya nuna maku yin haka ya kamata? Am indakum min sultanin bihadha, ko kuna da wani hujja da wannan abin da kuke aikatawa? Ko dai akwai wani hankali, to babu shi, ko akwai wani dalili, babu shi, ko akwai wata hujja, duk babu. Kawai tsaban son zuciya ne da taurin kai a tsaya a bauta ma Allah shi kadai. Amma ko dai cikin wayannan abubuwa babu. Duk wanda yake shirka da Allah bai da hankali. Duk wanda ya tsaya yana bautar wani Allah to bai da hankali, hankalin shi bai amfane shi. Domin wannan da ka tsaya kana bauta ma wanda ba Allah ba, ka fi shi. Da kana da hankali da baka tsaya ka bauta mashi, ka fi shi komi. Misali wanda yake bauta ma gunkin da yake tsaye ba ya motsi. Kwanakin nan mutanen Indiya suka zuba gumakansu cikin ruwa. Allah ne ake ɗauka da ƙarfi ake tura shi, ba ma irin wani cikin girmamawa ko a sa wasu igiyoyi haka a zira shi cikin ruwan, an gama aiki da shi ya tsufa, kawai za a zo bakin ruwan kaga an tura shi da ƙarfi ana kuwa, domin irin shi yana can an sake cikin ɗakin bauta. Wannan ai babu hankali a ciki. Allahn da ka tsaya kana kuka, kana roƙon shi kuɗi, aiki, kana roƙon shi makami, haihuwa, kana roƙon shi aure, kana roƙon shi ci gaba a cikin rayuwanka, shine za ka zo kuma ka tilla shi cikin ruwa. Kuma wanda ka kawo a madadin shi, shi ma wata rana haka za ka mashi. Kaga babu hankali a ciki. Sun kirkiro ma kansu abin da yake nuna masu cewa wa'annan gumaka ba alloli ba ne, kuma ba su da haƙƙi ɗaya daga cikin haƙoƙin bauta. Zalunci ne su ɗauki haƙƙi ɗaya daga cikin haƙoƙin bauta su ba su, wanda babu wanda yake da wannan haƙƙi sai Allah subhanahu wataala. To amma tunda ba su da hankali, kaga shi kenan, idan an ce ma mutum baya da hankali to komai yayi sai ka zara mai idanu kai kallon shi, domin hankalin shi bai amfane shi ba. Allah ya kiyaye. Bal taftaruna ala Allah al-kadhib, a kuna yi ma Allah ƙarya dai ne kawai. Mana babu komai cikin shirka da Allah sai ƙarya. Shaci faɗi ne, kiran ƙarya ne kawai, babu gaskiya a ciki.
Allah ya kiyaye. Amin. Don haka wayannan ayoyi guda biyu sun nuna mana mahimmancin kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, kuma sun nuna mana irin bala'i da sharrin da ke cikin bauta ma wani Allah. Dama ita wannan sura tsantsan tauhidi ne a cikin ta. Tauhidi ne tsabagen shi Allah subhanahu wataala yake zubawa a cikin wayannan ayoyi da ke cikin wannan sura mai girma. Allah ya sa mu dace. Amin. Sai Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik. Allah ya ce walaqad arsalna, lalle mun aika, ila umamin, ya zuwa al'ummomi, min qablik, gabaninka, min al'umami salifin, daga cikin al'ummomi waɗanda suka wuce, wal qurunil mutaqaddimin, da kuma shekaru waɗanda suka gabaci shekarunku, da lokutan da suka wuce lokutanku. Mun aika musu manzanni, mun aika musu annabawa, fa kadzabu rusulana, amma sai suka kareta mana manzanninmu. Kamar yadda Allah ya ce in arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'dha waja'alnahum ahadith fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Allah ya ce sa'an nan muka aika manzanni ɗaya bayan ɗaya bayan mun halakan da wayancan. To duk lokacin da manzo ya je ma al'ummar shi, sai al'ummar su ƙaryata shi. To shine nan ma Allah subhanahu wataala yake ƙara faɗa mana, fa kaddabu rusulana, sai suka ƙaryata manzanninmu. Ba wai dukkan su al'ummomin ba ne, a'a, mafi yawan su ne suka ƙaryata manzannin. Ko ba haka ba? Kowane annabi da Allah ya aiko, to sai ya samu waɗanda suka gaskata shi, amma 'yan kaɗan ne lura da waɗanda suka ƙaryata shi. Waɗanda suka ƙaryata shi su ne mafi yawa. Mana cikin kashi 10, mutum 9 ya ƙaryata shi. To shi yasa Allah subhanahu wataala sai kaga Allah ya ce sun ƙaryata, lura da su ne suka fi yawa. Ko ba haka ba? Kaddabat adun al-mursalin, kaddabat samud al-mursalin, kaddabat qaum nuhin al-mursalin. Tare da cewa cikin su akwai masu imani, amma saboda yan kaɗan ne, ba su da yawa, shi yasa Allah ta'ala sai ya musu bugu guda ya ce dukkan su ma sun ƙaryata. Amma akwai ɗaiɗaikun su waɗanda suka ba da gaskiya, kamar da zaka ji Allah na cewa fa anjaynahu walladina ma'ahu, muka tseratar da shi kuma muka tseratar da waɗanda ke tare da shi. Saboda haka ba gaba ɗaya suka ƙaryata ba. Wajahadu bi ayatina, kuma suka yi ta jayayya da ayoyinmu waɗanda muka aiko annabawanmu da manzanninmu da su. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, sai muka kama su da tsanance tsanance, wad darra'i, da cututtuka, ay bil faqr, muka kama su da talauci. Ma'ana talauci wahala ce, talauci azaba ne, ba abu ne mai daɗi ba. Saboda haka yana daga cikin mawuyacin hali da matsanancin halin da ɗan adam zai shiga, domin talauci shi ke mai da ka ba komi ba, kuma ka rena kanka, ko ba haka ba? Saboda haka talauci baya da daɗi, Allah ya raba mu da shi. Kuma da talauci ba za a gina addini ba. Ko ba haka ba? Sai da kuɗi za a gina addinin musulunci, a yi masallaci wani gajeji da zai ɗauki dubban musulmi su yi sallah a ciki, a yi makarantu, dole sai da kuɗi, a tura ɗalibai su je su yi karatu garuruwa, ƙasashe, ƙasashen waje, dole sai da kuɗi. Don ma an tura ka daga nan ka je ka yi karatun can, ana yin karatun kyauta, kana buƙatar kuɗin da za su kai ka garin, kana buƙatar guzuri, ko ba haka ba? Dole sai da kuɗi. Sannan can inda ka je ana karatun kyauta, ai ba kyauta ne ake karatun ba, biya maka ne za a yi, wani ɓangare ne zai biya ma karatun. Wata jiha ce, wasu mutane sun ɗauke nauyin duk wanda ya zo karatu a wannan makarantun, a ɗauke da waine shi kawai, da cin shi da shan shi da karatun shi da komai a bashi. Mutane akwai ƙoƙari, musamman ƙasashen Larabawa, ana zuba kuɗi maƙudai domin mutane su samu su yi karatu san addinin musulunci.
Za ka je ka tadda makaranta guda ne tana ɗauke da wajen ɗalibi 15,000 ko 20,000. Nan suke ci, nan suke sha, nan ake musu sutura, nan ake biyan malaman da ke koya musu karatu duk wata. Kaga in akwai talauci za a yi wannan? Ba zai yi ba. Saboda haka talauci yana bata abubuwa da yawa, kuma rahama ce ta Allah shi talauci, ba wai azaba ba ce tsantsa ba. Yawa, ba wai tsantsan azaba ba ce, rahama ce, tausayi ne na Allah. Domin kuma aka yi kowa mawadaci ya kenan. Muna fahimta ko? To Allah subhanahu wataala ya kama su da talauci wal marad, kuma Allah ta'ala ya kama su da curuta daban-daban, rashin lafiya iri-iri, walafat da bala'o'i daban-daban, wal masa'ib da musibu daban-daban Allah ya kama su. Me yasa? Saboda sun ƙaryata annabawa, saboda sun ƙaryata manzanni. Amma duka Allah ya masa wannan rahmatan minna bihim, kana ji Allah ya ce mun ya masa haka ne saboda tausayin mu gare su. To ai Bahaushe ya ce wani hani Allah baiwa ne, wani abin Allah yana ka to kyauta ce ta musamman. Domin wani abin ba za ka same shi ba in ba da yin wahala ba. Ko ba haka ba? Yawa. Wasu masallatan, wasu makarantun ba za su cika ba in ba don wahalar rayuwa ba.
Haka ne. Ƙwarai.
Ka zo ka tadda masallaci malam hawaje ana sallar azhar ya cika, kamar wannan masallacin hawaje duk mutane ne. La'asar haka nan, magar kowace sallah. Allah subhanahu wataala yana jarraban mutane da rishi, saboda a lokacin ne mutane za su mai da lamarinsu ga Allah. Daɗi in yi mu mutane yawa, to bijire ma bauta Allah suke yi. Wadata tana sa mutane su shagaltu daga barin Allah subhanahu wataala, ita shagalin kawai dukiyarsu da neman duniyarsu kawai. To amma idan Allah subhanahu wataala yana jarraban mu da wasu abubuwa, to sai mu ta dawowa wurin Allah. Dan adam in kullum zai tashi baya da matsalan komai, komai, komai yana da, kuma komai na tafiya da kyawu, to yaushe yake da lokacin ya tsaya roki Allah ya ce Allah a kawo? Ana kawowa yadda yake son ana mashi.
Haka.
Amma idan Allah subhanahu wataala yana jarrabawa lokaci bayan lokaci, sai ga ana dawowa wurin Allah. Amma ba haka ba, in ka miƙe ƙafafuwanka cikin gida kawai suka yi ta baccinka, ba ka da matsalan komai, bare ka tashi ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4 ko 4:30, kai ne abin da shaidan zai nuna ma kenan, ba abin da za ka yi, me kake so? Komai ana ma, komai kana da shi, komai kana samu. Amma idan akwai wata buƙata, akwai wasu abubuwa, akwai wasu kayanka suna bisa hanya, ba mamaki su ki zuwa, ba mamaki su ba ka da tabbas, me ya kamata ka yi? Yawwa. Kana tuna girman Allah, kana tuna malamai, kuma kai ma kana me? Yawwa. To ta carbinka zundume miya kana ta ja. Talauci shi ke sa mutum ya duka ma Allah subhanahu wataala, kaga mutum ya kaskantar da kai ga Allah.
Gaskiya ne.
Amma idan mutum na da wadata, wani lokaci ma mutum zaka ga ya ma fi son ya je masallacin da ba a tunatarwa ba a komi can wurin, domin ka faɗi malamin shi. Ko ba haka mutane suke ba? Ga masallatai kusa da shi, saboda ana faɗakarwa, ana nasiha, ana koyarwa a ciki, ba zai tsaya wurin ba dan ka faɗi laifin shi, ko dan ka faɗi wani laifi, ko dan a faɗi wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin da ya kamata a ce shi ma yana kula da su.
Kawai sai ya nisanci wannan masallacin. To amma Allah subhanahu wataala yana jarrabawa, sai kaga mutum na ƙoƙarin me alaka da malamai da masallaci. Kaga mutum wani lokaci ma har ƙoƙari yake koyi kiran sallah, duk cikin duka ma Allah ne.
Gaskiya ne.
Duk dai Allah subhanahu wataala ya tausaya mashi kawai. Lokacin da ladan zai zo masallaci ƙarfe 4:30, zai same shi bakin ƙofa yana jira. Da shi za a buɗe ma. Sannu sannu har sai ya alaka da ladan, har ma sai ya karɓi wani makulli na masallaci. Haka yana budawa ya ta sallah, zama abokin masallaci. Yayin da Allah subhanahu wataala ya biya buƙata, sai ga mutum na baya baya. Galibi yan adam haka ɗabi'a su take ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusalli. Amma Allah ya nuna mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai, kowace irin wadata suka samu, to ba za su bijire ma Allah da dokar shi ba. To amma shi talauci dama haka yake, baya da daɗi, kuma jarrabawa ce daga Allah subhanahu wataala. Allah ya maka ne saboda tausayin Allah ya gama ka da shi, saboda ka tsaya ka bauta mashi. Domin Allah ya gama ka da wadata ka ƙi bauta mai, ka shiga uku. Ka shiga cikin halin da ba wanda ya sai fitar da kai daga ciki, domin ka shiga wahala tun daga lokacin da ka bar bautan Allah, ka lalace. Kai cikin wahala kake, baka sani ba ne. To saboda tausayin Allah, Allah ta'ala ya san kai irinka ba abin da ke gyara ka sai rishi. Shi ne abin da zai gyara ka, ka tsaya ka bauta ma Allah. Yawwa, kana bautan Allah, kana ta kwaɗayi, kana ta fatan Allah ya kawo haraka. Kuma Allah ya ce ka tsaya nan kai ta bauta mana kai. Ba wata haraka da za ka, ibada za ka yi.
Gaskiya ne.
Kai kullum kana ta mafarki, kana ta jin daɗin cewa Allah zai maido abin ko abin zai zo. To kaga Allah ya soka da alkhairi. Abin duniya ne mai shekaru, duk daɗin ya shekara 50 kana shi more wannan abu. Shekara 50 kana cikin jin daɗi, in suka wuce baka jin daɗin wannan abu. Jin daɗin da za ka yi kawai abin naka ne, amma baka jin daɗin shi a bakinka, baka jin daɗi a jikinka. Da lokacin jin daɗin ya riga ya wuce. Amma in ka bauta ma Allah subhanahu wataala da kyau, kaga abin da yake jiran ka ranar alkiyama ya fi abin da ka samu nan duniya. Kuma wanda shi can ba tsufa, ba bakin ciki, ba takaici. Duk wani abu da zai gurɓata ma jin daɗin rayuwa, aljanna babu shi. Nan kuma duniya lokaci ke gare shi. Da zarar Allah ta'ala ya jarrabe ka da wata rashin lafiya, shikenan. Amma ba talauci bai da daɗi, duk jarraba ba ta da daɗi, amma kuma ita ce daɗin, ita ce daɗin inda mun gane girman Allah subhanahu wataala. Amma an kalli tsabar daɗin muke so, to daɗin fa yayi wannan. Amma da abin da kaga Allah ya yi ma bawansa, ya yi mai ne saboda mi? Yawwa, ya yi ma saboda shi yake ganin shi ya fi dacewa da kai. Wa duk da kai baka son wannan abin, amma Allah subhanahu, kaman wato ɗa da mahaifi ne. Za ka ga mahaifi na son ɗan shi, amma zai ɗauke shi kai wata makaranta ba cikin gari ba, wani gari makwabcin garinsu ko wata ƙasa ma, ba dan ba ya san shi ba, saboda so yake zama wani abu. Mutane suna nan suna ta kallon bai kyauta ba, ya kai shi wani wuri inda ba ya da dangi, bai da kowa. Shi kuma shi yana nan yana jin zafin rabuwa da shi, ku ba ku sani ba, amma so yake yi ya zama wani abu, so yake ya koyi rayuwa. Domin inda ya kai shi, inda za a koya mai tarbiyya ne da ladabi, a bashi ilimi na duniya da na addini, wanda in ya dawo zai zama wata tsiya, wanda in yana nan ba zai samu wannan abun ba. Ko ba haka ba? Kamar mahaifi ne samu ɗan shi ta duka da bulala, ba dan ba ya san shi yake mai haka nan ba. Yawa, saboda ya saita shi, saboda ya gyare, ya bar shegantaka.
Yana nan yana bugun shi, bai jin daɗin abu. Yasa saboda in ba haka aka yi ba, tsantsan dukiyar taka ta ƙwarai ba za ta fita ba. To haka Allah ta'ala yake jarraba mu. Dama ita jarrabawa asalinta ƙarfe ne ake ɗorawa akan wuta, shi ake ce ma jarrabawa da larabci alfitna. Allah ya sa mu dace.
Amin.
La'allahum yatadarra'una ilaina. Allah subhanahu wataala ya ce muna kama su da wayannan walalin da mawuyacin halin da suke shiga saboda su duko wurin mu. Wa yalja'una inda shiddati ilaina, kuma su fake a wurin tsanani a wurin mu. Shi yasa Allah subhanahu wataala to sai ya jarrabe ka da wahalar rayuwa, ba dan komai ba sai saboda ka dawo wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace.
Amin.
Sai Allah ya ce falaula id ja'ahum ba'suna tadarra'u. Dan menene lokacin da azaban mu ta zo masu ba su duko ba, ba su kankan da kai gare mu ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ta'ala ce sai dai zukatan sun bushe, ai istahjarat, zukatan nasu sun koma kamar dutse, sun canza daga zuciya mai tafshi zuwa dutse, shine istahjarat, ma'ana asbahat hajar ko tahawwalat hajaran, sun koma duwatsu. Dutse kuma ka san ai tauri ke gare shi. Fala talinu lil haqq, saboda haka ba ta yin tafshi ga gaskiya. Ma'ana dan an fara mata gaskiya ba za ta yi laushi ba. Kuma wajibi ne ga musulmi ya zamanto mai laushi lokacin da aka gaya mashi gaskiya. Gaskiya ga ta nan daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah ta'ala ya ce abin da yasa suka yi haka saboda zukatansu sun kekashi, sun yi tauri. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaydan ya ƙawata masa abin da suka zamanto suna aikatawa. Fa dhannu anna ma hum alaihi dinul haqq, sai suka yi zaton cewa abin da suke akan shi shine addinin gaskiya. Saboda kawatawar shaydan, shaydan ne zai ƙawata ma addini, shi ya ƙawata ma kafirai ai bautar gumaka da suke yi, ya nuna masu cewa abu ne kyakkyawa. Me ke cikin kyawun bauta ma wani Allah subhanahu wataala in ba dan ƙawata wa shaidan ba? A ce Allahn ka ne bai iya gusawa sai ka gusa shi. Allahn ka ne idan ya faɗo bai iya tashi sai ka ɗaga shi. Dan Allah wani burgewa ke akwai a ciki? Allahn ka ne fa wanda kana tunanin shi ke ma, amma kuma ga ya faɗi ya kasa ta da kanshi, ya yi ƙura, ya yi datti, bai iya shafe makanshi wannan ƙuran da datti saboda Allah. Akwai abin burgewa a ciki? Sai ka zo ka shafe mashi, ka goge mashi, ashe kai kafin shi. To amma saboda shaidan yana ƙawata ma mutane mugayen ayyukansu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fa ra'ahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna'un. Haka abin yake. To saboda haka da shaidan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa, sai suka yi zaton cewa lalle abin da suke akan shi shine addinin gaskiya. Fatamatta'u fi batilihim, sai suka more suka ji daɗi a cikin ɓannar da suke yi. Burhatan min zaman, wani lokaci daga cikin lokuta, ma'ana wani ɗan kankanan lokaci ta duniya dama yau wani lokaci ne ɗan kaɗan, wanda in an tambayi ma kafarai kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman. Gaba ɗaya ma shekaru suka yi masu yawa, amma za su ce wa yini ɗaya suka yi. Ita duniya to dama haka take, duk yadda ka daɗe a cikinta da ka mutu to kamar baka zauna a cikinta ba.
Haka ne.
Shikenan, saboda mi an bar ganin ka, ka bar ganin mutane, komi aka tuno ba za a ganka ba, shikenan ka riga ka wuce. To ta zamanto kamar wuni ɗaya ce kawai, kamar yau ka taɓa ganin mutum ne, shikenan kuma ya tafi wa ƙara ganin shi. Walaiba bi qulubihim shaytan, walaiba bi uqulihim shaytan, kuma shaydan yayi wasa da hankulansu, ya rena su, shaydan ya wulakantar da su, ya kaskantar da su, ya mai da hankulansu na mahaukata.
In ba haka ba, ya za ka zanki bauta ma abin da kai ka sassaka shi, kuma ka koma kana bauta mashi? Ka duba ka gani yadda shaidan ya ƙawata ma mutane bautar wani Allah ta'ala, har sai da mutum ya kasance kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam dabino, mutum zai daka dabino, ya dame shi, ya dake shi, ya kullun shi, sai ya yi hoton gunki da shi, sai ya aje, kuma ya koma yana kai ku kwaba abin nan, kai kai aikin, kai kai kuma ka koma kana ka bani kaza, ka bani kaza. Mutum ya ce in yayi yayi bai samu abin ba, sai ya zo ya canya dabina. Saboda Allah, shaidan ba ya wasa da hankulansu ba. Komi sai mutum ya maida shi Allah ne, kuma ka dawo kana kuka kana roƙon shi. An yi gunkin da lokacin farkon bayanan manzala sallallahu alaihi wasallama, mun karanta nan ai a cikin siratu sahaba ko mun karanta ana cewa an yi wani lokaci wanda farkon bayanan manzala sallallahu alaihi wasallam a Makka, akwai wasu matasa da suke ɗauke gunkin wani tsoho su kai cikin kwandon shara su yadda. In ya zo bai gani ba, sai a ce mai ya an ga gunkin shi cikin kwandon shara, sai je ya ɗauko ya maido. Sai da aka yi na biyu, na uku, ya ce in aka ƙara ɗauke ka baka hana kanka ba, ba ni ƙara bauta maka. Kuma haka aka yi. Da ya zo ya sake samun shi can dai, ya je mai faɗa, ya ce to ni faɗa ni da kai shi kenan. Kaga wannan duk babu hankali a ciki. Kuma mutane suna cikin zaman lafiyarsu, suna bauta ma Allah shi kadai. Wani mutum da ake ce ma Amr ibn Luhai al-Khuzai, shi ya je tono wasu gumaka waɗanda sun daɗe, daɗaɗɗun gumaka ne, ya kwaso da ya rarraba su, da yasa aka yi hotunan su, aka yi ta yin kofin su, ana rarraba ma mutane tsakanin Makka, tsakanin ina, aka yi ta rabawa a kowane gida, sai da yawa ya gari akwai gunki a cikin shi. Ma gabanin yayi wannan aika aikan, mutane gaba ɗaya ba su san su bauta mu kowa ba sai Allah. Kawai shi ya zo ya nuna masa, ai waɗannan waliyan Allah ne, makusantan Allah ne, ku bauta musu, su kuma su isar da bautar ku ga Allah. Daga nan bai lalata mutane komi. Kasa wannan mutumin ya shiga uku ranar alkiyama. Niza manzo Allah ya ce na gan shi yana jan ƴan cikin shi cikin wuta, ƴan cikin shi gaba ɗaya, ya jurru qusabahu fin nar, yana jan ƴan cikin shi gaba ɗaya rakwacam sun zube ke, yana jan su a cikin wuta. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya ce falamma nasu, yayin da suka manta, ma dukkiru bihi, abin da aka tunatar da su da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Allah ya ce mun buɗe musu kofofin dukkan komi gaba ɗaya, min duniya, na duniya. Wato sun manta da dokokin Allah subhanahu wataala, sun manta su bauta ma Allah, kuma sai Allah ya buɗa musu duniya, wala zatiya, da kuma jin daɗin duniya, wa ghafalatiha, da kuma rabkana ta duniya, ɗaukan hankalin duniya, duka Allah ta'ala ya buɗe musu. Ashe in kaga mutum Allah subhanahu wataala ya bashi duniya kuma shi ba mutumin kirki ba, to Allah ta'ala yana mai talala ne. Allah subhanahu wataala ya mai ne saboda a nuna ma duniya abin da aka bashi ba komai ba ne wurin Allah. To in ba haka ba, mutumin da ya kangare ya bijire ma dokokin Allah subhanahu wataala kuma Allah ya bashi, kai ka san ba dan banza Allah subhanahu wataala ya wannan aikin ba. Sun kibe doka Allah, amma Allah ta'ala sai ya buɗa musu duniya. Ga ta nan, duk abin da suka nema suna samu, jin daɗi ga yana, dukiya ga ta nan, an rasa abin da za a yi da ita. Kamar ƙasashen arna ɗin nan na Turawa, kaga ba su bauta ma Allah. Galibin su ma daga nan ne muke masu kallon wato kiristoci ne, ba kowa ke kirista cikinsu ba. Kuma ko kiristocin ma a cikinsu ba kowa ne ya damu da ibadar ta kiristancin ba. Saboda haka tsabagen rayuwa ne gabansu kawai, mafi yawan suna ganin babu wani Allah ma, saboda jin daɗin duniyan, saboda ba su da matsalan komi a rayuwa. Amma kuma a haka za ka ganin mutum ya ɗirke kan shi da bindiga. In ka zo ka iske gidan shi sai ka yi mamaki, me aka yi, me ya faru, me yasa za ka kashe kanka duk wannan jin daɗin?
Saboda bai da addini, saboda babu wani Allah da ya sa gaba na gaskiya da yake bauta ma. Damuwa ko yaya take, kawai sai mutum ya kashe kanshi, ko mutum ya sha magani, ya samu ƙwayoyin magani kamar ƙwara 20 ko 30 kawai ya tamni ya haɗe, shi sai mutum ya mutu. To mutum bai da matsala komi, amma babban matsala a batsini ita ce ba a bauta ma Allah. Amma duniya ga ta nan, ba barayi, ba 'yan fashi, ba ka tsoron komai a rayuwarka. Mutum zai iya barin gidan shi buɗe hasabi, ba abinda, ba wanda zai shigowa. To kowa na da aikin yi, kowa yana da abin yi. Mutum zai bar motar shi ƙofar gida da kinta a ciki, da makulli a ciki, kuma ka zo da safe ka iske motarka. Mutane da yawa za ka ganin suna da gidaje, gidajen ba su da katanga, kawai gidaje ne a hili, ga sunan an yi su da yawa, amma babu wani wanda zai ketara ma gida, babu wani wanda zai ɗauke ma abin hawanka. Dan da abin da kake da shi kowa mana da shi, da abu more rayuwa kowa ya fi ƙarfin shi. Kuma ƙasashenmu, saboda har yanzu rayuwa ta ƙi daidaituwa, har yanzu wayansu ne ke rayuwa suna wahala. Kamar yawancin ƙasashen Larabawa ne, babu wani abinci ko wani sutura da zai burge mutum. Dan wani ya sa wani ya zange kallon shi ma yaushe za a yi sa wannan, duk an wuce wurin. Babu wani abinci da ya fi ƙarfin talaka. Duk abincin da za a ci wanda a ce shi ne abinci mai daɗi, to talakan da ya fi kowa talauci yana iya cin shi. Kaga dai Sudan ƙasa ce ta talakawa a cikin ƙasashen Laraba, amma Allah ya musu zuciya, suna da kishi, suna da kishi al'ummarsu. To ko su ba a irin wannan rayuwa, ko su za ka ga babu wani abu da za ka ga talaka ya yi zaune yana tunanin wai yaushe za a cin wani abu mai daɗi. Mutum za ka tadda ya kasa 'yan kayan miyan shaka bakin hanya yana sai da 'yan kaɗan ne, amma idan ya tashi kari zai tattara kayan ya rufe ya shiga cikin restoran mai kyau ya ciwo abinci, saboda abincin ba tsada gare shi ba. Don an sauƙaƙa komi. Duk kyawun restoran ka shiga cikin ta arha gare ta, da dala ɗarin ka sai ka ci abinci ka ƙoshi, kuma mai kyau za a baka, ba wani abinci wai irin wannan gahara mahaukaci ba, abinci kyakkyawa. To saboda haka kenan Allah subhanahu wata'ala yakan shimfiɗa ma mutane duniya a sakamakon sun saba ma Allah subhanahu wata'ala, dan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsayar da hujja a kansu. Sai Allah ta'ala ya ba su duniya, ya shimfiɗa musu ita da daɗinta da komai. Kadi ba ƙasashen Turawa lokaci ake baka na hawan mota kafa, in ya kai wani lokaci dole ka kai ta ka aji ka sake wata, domin kakka gurɓata masu yanayi. Kuma ba su bauta ma Allah, kuma suke sana'anta mana motocin su kawo mu. Duk wani abu na moriyar rayuwa su ne ke mana shi. To ka san ba dan banza Allah ya haka nan ba, dan suna ba su da wata gaskiya, saboda ba su bauta ma Allah. Domin gaskiya shine ka bauta ma Allah. Duk gaskiya ka ta mu'amala, in dai ba ka bauta ma Allah to kai banza. Babban abu shine ka bauta ma Allah kuma kai gaskiya cikin mu'amala. Su suna da wannan ƙoƙarin na kamanta gaskiya a wurin hudodi da mu'amaloli, sai dai ba su da gaskiyar bauta ma Allah. Mu ko muna da gaskiyar bauta Allah, amma ba mu da gaskiyar mu'amala.
Na'am.
Ko ba haka muke ba? Mu ba mu da gaskiyar mu'amala, ba mu san junanmu, ba mu ƙaunar junanmu, kowa ta kan sheke. Su kuma ba haka suke rayuwa ba. Ga bautan Allah muna yi, muna haɗuwa kowane lokaci a masallaci, amma wani bai damu da wani a cikin rayuwa ba.
Kuma mu damu da yin gaskiya cikin mu'amalolin da muke na cinikayya ba tsakaninmu, ko ba haka ba? To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya jarrabe mu da mu ma irin rayuwar tamu. Muna bauta ma Allah, abinda muke na bautan Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin gaskiyar da kafirai suke yi. Kuma su kafirai suna samun moriyar rayuwa saboda suna mayar da hankalinsu a wurin rayuwai. Mu kuma ba mu mayar da hankalin wurin rayuwa. Kuma su sun yi ƙoƙarin wayar da kansu game da kowa ya tashi ya aiki, kowa ya tashi ya kawo gudunmuwar shi. Mu kuma babu wannan. Har yanzu muna da tunanin wane zai mamu, wane mai girma, wane mai matsayi kaza, wane attajiri kaza shi zai mana. Har yanzu muna da irin wannan tunanin. To dole sai mun cire wannan tunanin, sa'an nan mu rabu da wahala.
Haka.
Kowa ya tashi ya kawo gudunmuwar shi. Kowa kusa ne a cikin ƙasa fa. Kowa akwai irin gudunmuwar da zai kawo da rawar da zai takawa domin ƙasar shi ta canza. To amma har yanzu wannan tunanin ya ƙi fita daga cikin rayuwarmu. Har yanzu muna ganin laifin abokananmu, aminanmu, ƴan uwanmu suna da sun hana mu. To su waye ba su? Dan me kai ma ba za ka tashi ka nema ba? Ka bar su da haƙƙin da Allah ya ɗora masu ba su baka ba. Ka bar su da Allah, Allah zai kama su, zai shaƙe su. Kai kai ta kanka kawai, ka je kai ma ka nema. Ka bar damuwa da kowa, ka bar jin haushin kowa. Domin su ma ba wani ne suka ji haushi ya ce kai ku ansa ba. Su ma tashi suka yi suka yi ta wahala. Amma duk da haka nan Allah ya ce fa su kula da dangi, su kula da 'yan uwansu, su kula da duk wani wanda yake gajiyayye, su taimaka mashi. Wanda bai taimaka ba shi ya sani. Allah ta'ala ba zai taimake ka ba, zai tambaye ka wane ba me yasa bai baka ba. Shi za a tambaya me yasa bai baka ba. To kaga su sun cire ma kansu tunanin wani ya baka, wani ya ma hanya, wani a'a, kowa tashi yake nema. Shi yasa suka gina rayuwarsu. To mu ma ba yadda za a yi, dole sai mun zamanto kamar su. Domin dama Allah subhanahu wataala bai ce mu rataye da kowa ba, bai ce mu jarabta da abin wani ba. Kawai Allah ta'ala cewa mu jarabta da kayan shi, mu tashi mu nema. Allah subhanahu wataala shine mai bayarwa, sai ya mana. Wallazi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Har yanzu muna da abubuwa suna nan a cikin tunaninmu. Har yanzu muna da tunanin mun san waye fi kuɗi a garin nan, kuma ƙarya ce, ba mu sani ba. Saboda mu shiga cikin wurin ajiyar kuɗin shi a banki muka ga nawa ya mallaka ba, amma sai mu zo mu mun sani. Wani billahi in ka kawo mai Qur'ani sai ya rantsuwa wane ya fi kowa kuɗi garin nan, ya rance da Alƙur'ani. Kuma da za a bayyana masa ba haka ba ne, to ya za yi? Ba gaira ba sai mu shiga cikin sabgar da ba ta mu ba. Har yanzu muna tunanin wani in ya wuce mu ce mashi Allah ya isa. Ya zo ya wuce da mota kyakkyawa gabanmu, Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Na'am. Haka ne.
Saboda yana da kuɗi ya hana mu. Har yanzu muna da wannan tunanin, akwai masu irin wannan tunani a cikinmu. Kaga dole mu rabu da irin wannan tunanin in muna so mu rabu da wahala. Allah ya raba mu da ita.
Amin.
Allah ta'ala ya ce hatta idza farihu bima utu, a lokacin da suka yi alfahari, suka yi kuri da takama da abin da aka ba su na duniya da jin daɗinta, akhadnahum baghta, Allah ya ce kawai sai muka kama su kwatsam, ba zato ba tsammani. Bai dawo mublisun, Allah ya ce sai ga su sun fidda, sun yanke kamna min kulli khair, ai ayi suna sun yanke kamna min kulli khairin, daga dukkan wani alkhairi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala wasu shekaru ya kama ƙasashen Turawa lokacin da duniya ta girgiza, tattalin arziki ya nemi ya lalace. Suke kera kuɗi, suke da kamfaninnika, amma Allah ta'ala saboda shi ne mai bayarwa, Allah ya jarrabe su.
Sai mutum ya tara iyalin shi da shi da matar shi da ɗan ɗan shi biyu ko uku, ce rayuwar nan ta ishe ni. Kuma duk wannan wahalar da suka sha ba, saboda su wasu taba ganin irin ta ba, sun fi wasu mawadatan mu jin daɗi. Wanda yake cikin wannan wahalar zai kashe kanshi da 'ya'yan shi da matar shi, ya fi wasu mawadatan mu jin daɗi a yanayin da yake ciki, yanayin ma na jarabawa, saboda bai rasa ci bai rasa sha ba, abin da ake samu ne ya rage. Ma zai ce ya kuka ga ita matar ce a irin wannan rayuwar mai amfaninta, ku ya'ya su ma su ce amma duk mu mutu mu huta. Kawai sai sami dim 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 ya halbe su, dim ita ma ya halbe ta, shi ma ya halbe kanshi. Sai kwana biyu an ji gidansa yana wari, sun kumbura sun fashe. Sannan a zo a duba a ga menene, ashe sun mutu. Gawawwaki ne ga su nan guda uku ko guda huɗu ko guda biyar suna tawari. Sakamakon abin da bai kai kawo, saboda babu imani da Allah. Ba san munan ba, mun daɗe mu ba ma taɓa shiga cikin irin rayuwar mai daɗin ba, mu ban ma taɓa shiga cikin ta ba, mu cikin wahala muke. Amma saboda mun yarda da Allah ne ya jarrabe mu da wannan wahalar, daɗi muke shi. Ba mu taɓa yajin aikin sallah ba, ko yajin aikin azumi ba, ko yajin aikin zuwa aikin hajji ko umara ba, ko yajin aikin kyautata ma iyali, ko yajin aikin zikirin Allah ko karatu ko zuwa wurin wa'azi. Babu wani yanayi da muka shiga na kunci da maci da wahala wanda yau kowa ya ce ba ya zuwa wurin wa'azi. Mutum zai je da yunwa da kishirwa da talauci, bai da ko sisi aljihun shi, amma zai je makaranta ya zanna. Ka gani? Mu ba mu shiga cikin yanayin da suka shiga ba, amma su sun shiga cikin yanayi wani wanda ba su taɓa tunanin irin shi ba, suna ta kashe kansu. To shine Allah ta'ala ya ce kawai sai muka kama su kwatsa bayan mun buɗe musu duniya din, shikenan sai ga hankali ya tashi, kuma sun yanke kamna daga samun duk wani, daga dukkan wani alkhairi. Wa hada ashaddu ma yakunu min al Malam ya ce wannan shine mafi tsananin abin da yake kasancewa na azaba, an yukhadhu ala ghirra, a kama su ba tare da mi sani ba, a kama su a kan rabkana, sun shagaltu da duniya, sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da wahala. Ma'ana Allah ta'ala ya kama ka kwatsam yana daga cikin azaba mafi tsanani. Ma'ana aka kama ka kwatsam, abin ne gaba ɗaya za a lalata maka, ba wai sannu sannu ba, kana ganin abin na ja baya ba, a'a, kawai tashi aka yi kawai tattalin arziki ya lalace rana ɗaya kawai Allah ya bayyana ya lalace. Ba wai wani abu ne da ake tabi sannu sannu ba yana kiyawa ba, sannu sannu ana ta ganin kubcewar shi ba, a rana ɗaya kawai Allah ya ce to komai ya lalace. Wa ghafla, kuma Allah ta'ala ya kama su a cikin rabkana. Wa tumanina, suna cikin natsuwa. Li yakuna ashadda uqubat li uqubatihim, domin ya zamanto mafi tsanani ga uqubarsu. Wa a'zama li musibatihim, kuma ya zamanto mafi girma ga jarrabawan da Allah subhanahu wataala ya musu. Wallahu ta'ala. A lokacin kiran sallah ya ma wuce shi a kira sallah. Allah ta'ala ya ce fa quti'a dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Fa quti'a, Allah ce sai aka yanke dabiru bayan alqaumi mutane, alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, ai istulimu bil azab, an shafe su da azaba, an yanke su, an dakatar da su gaba ɗaya, an kawo ƙarshen su. Wa taqatta'at bihim al asbab, kuma sabubba duk sun yanke da su gaba ɗaya, mana da hanyoyi sun ƙare, an kawo ƙarshen su, ƙarshen su ya zo, labarin su ya riga ya wuce. Walhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya ya tabbata ga Allah malicin kowa da komi, ala ma qadahu, a bisa abin da Allah ta'ala ya hukunta shi, wa qaddarahu, a bisa abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara shi. Mana da abin da Allah subhanahu wataala ya yi, to Allah abin yabo ne, Allah abin godiya ne. Abinda ya hukunta ma mara daɗi, abin da ya hukunta ma mai daɗi, abin da ya kaddara ma mara daɗi ko mai daɗi, wajibinka ne ka gode ma Allah subhanahu wataala. Da godiya Allah ya zama wajibi. An ce ko mutum yana bakin kura yauwa.
Kana bakin kura bata yi da canye ka ba. Kana cikin jarabawa, ai kana cikin kaddara Allah mara daɗi, sai kai ta godiya. Ba mamaki godiyarka ta sa kuran ta sake ka. Ba kai ta wayo wayo kai ta ƙara ba, kai ta godiya ga Allah. Sai dai da wahala ne, akwai wahala mutum na cikin bakin kura ya zanki godiya, bai ma iya tuna godiyan ai, ko ba haka ba? Min halakil mukaddibin, na hallakan waɗanda suka karyata Allah subhanahu wataala. Fa inna bidhalika tatabayyanu ayatuhu, domin da haka ne ayoyin Allah subhanahu wataala suke fitowa ga hili. Wa ikramuhu, karramawan Allah take bayyana li awliyaihi, ga waliyan Allah. Wal aqibatu littaqwa, wal aqibatu lil muttaqin, innal aqibata lil muttaqin. Karshe mai kyau na masu tsoron Allah ne. Wa ihanatu li adaihi, da kuma wulakantar wadda Allah yake ma makiyansa da hallakarwa take bayyana, kamar yadda Allah ya karrama Annabi Musa da waɗanda suka yi imani da shi, kuma Allah ya kaskantar ya wulakantar da Fir'auna da waɗanda suka goyi bayan shi. Wa sadaqa ma ja'at bihi al-mursalun, kuma abin da manzanni suka zo da shi yayi gaskiya. Ko wa sidqu ma ja'at bihi al-mursalun, gaskiya abin da manzanni suka zo da shi ya tabbata, cewa manzanni su ne masu gaskiya, domin Allah ta'ala ya tseratar da su. Kadiba kaga ruwan teku ne ba, Allah subhanahu wataala ya san Allah ya buɗe shi, Annabi Musa ya shiga ya ratsa, babu wata hanya wanda za a ƙetare wannan ruwan tekun sai dai yadda Allah ya yi din. Sai Allah subhanahu wataala ya ce tekun ta buɗe, ta buɗe, Annabi Musa da mutane suka wuce. Suna su Fir'auna sun biyo bayan su, suna zuwa suka same su ga su can suna neman fita daga ciki, suka ce mu shiga mu bi su. Suna fita Allah ya ce a game ruwan. Kaga ya nuna manzanni masu gaskiya ne. Fir'auna kuma ya zamanto katon makaryaci. To ka duba kuma kaga yadda Allah ya ma annabi Nuh. Allah ta'ala ya aiko ruwan da suka shafe duniya. Kuma babu wanda ya tsira ya kukuta daga azabar wannan ruwan sai wanda ya imani da annabi Nuh alaihi salam. Ko ina ruwa ne, amma Allah ta'ala ya ce ma annabi Nuh alaihi salam ga jirgi nan ka shiga ciki, wanda ka kera ɗin nan to ku shiga a ciki. Wannan jirgin na ruwa babu abin da ruwan za su yi mashi. Yayi kamar zai juyawa, ina ba zai juya ba. Yayi haka igiyar ruwa ta daga shi kamar zai juyi kewa ya dawo daidai. Allah ta'ala ya ce ruwa kar ku taɓa waɗannan, amma duk wanda ba su ba ku hallaka mana su kawai. Kuma haka aka yi. Sai ga annabi Nuhu ya dire daga ruwan, ruwan sun shanye, kowa ya hallaka cikin waɗanda suke ƙaryata shi. Ba yana nuna cewa manzanni sun yi gaskiya ba. Iska Allah ya aika ma Adawa, iskan da take ɗaukan mutane, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tare illa masakinahum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. Iska Allah ya aiko ma duniya, iska wanda yake ba irin iskan da ake ba a kada shi awa ɗaya awa biyu kuma ya kwanta ba. A wannan iska ne sai da ya kwana 7 da yini ɗaya. Sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annama ajazu nakhlin khawiya. Iska ne ko ina shine, amma Allah ta'ala ya ce kakki taba annabi Hud, kakki taba waɗanda suka yi imani da shi, bata taba su ba. Tsawa Allah ya aiko ma Samudawa, tsawa ta ƙara, Allah ya ce kowa ya gita wanda bai imani da ni ba, amma wanda ya imani da ni kai ya ji wannan ƙarai. Duk wanda ya ji sai ya suke, sai ya suma, sai ya mutu. Ga abin da aka yi ma mutanen annabi Lut waɗanda suka ƙaryata shi. Allah ya juye, Allah ya ce su bar garin, juya garin za a yi. Duk wannan yana nuna gaskiyan annabawa da manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko. Allah ya zarta mu da koyi da su. Sai Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih انظر كيف نصرف الآيات ثم هم Yasdifun. Yukhbiru ta'ala, malam ya ce Allah yana ba da labari a cikin wannan aya. Kama annahu al-munfarid, cewa Allah kamar yanda yake shine mai kadaita bi khalqil ashiya'i, da halittan abubuwa, wa tadbiriha, da kuma juya su. Fa innahu al-munfarid bil wahdaniyyati, Allah shine mai kadaita da ainihi kadaici, shine ahad al-wahid, shine ɗaya kuma shine makadaici. Muna ganewa ko? Sa'annan kuma Allah wal ilahiyya shine mai kadaita da bauta, ba bauta mu kowa sai shi. Fa qala, sai Allah ya ce qul ara'aytu, ka faɗa musu cewa ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah subhanahu wataala ya kame jinku, wa absarakum, da kuma ganinku, wa khatama ala qulubikum, kuma Allah subhanahu wataala ya daure zukatanku, fa baqitum, sai kuka kasance kuka wanzu, bila sam'in, ba ku ji, wala basarin, kuma babu gani, wala aqlin, kuma babu hankali. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bih, wani abun bauta ne wanda ba Allah ba da zai zo muku da wannan abin da Allah ya riƙe muku? Fa idza lam yakun ghairullahi, fa idza lam yakun ghairullahi ya'ti bidhalika, idan wani Allah bai kasance zai zo da wannan ba, bari ma abattum ma'ahu, to dan me kuka bauta ma tare da Allah man la qudrata lahu ala shay, wanda bai da iko akan komi, illa idza sha'ahu Allah, sai dai idan Allah ya so abu. Dan me kuke bauta ma wani Allah wanda ba abin da yake so sai in Allah ya so abu? Wa hadha min adillati tauhid. Malai ya ce wannan ɗaya daga cikin dalilan tauhidi, wa butlan shirk, kuma yana daga cikin dalilan da suke nuna shirka ƙarya ne. Wa lihadha qala, dan haka Allah ta'ala ya ce unzur kaifa nusarrifu al-ayat ay nunawwi'uha, ku duba ku gani, ko ka duba ka gani yadda muke caccanza ayoyi, yadda muke zuwa da su nau'i nau'i. Wa nati biha fi kulli fan, kuma muna zuwa da ita aya din ko su ayoyin a cikin kowane ilimi, a cikin kowane fanni, a cikin kowane fage. A ko'ina Allah ta'ala yana nuna ayishi, ko'ina, a cikin daɗi, a cikin wahala, ko'ina Allah subhanahu wataala yana nuna ayoyin shi. A cikin ilimin kimiyya da fasaha, ilimin zamani, nan ma Allah ta'ala yana bayyana ayoyin shi. A cikin aikin kafinta, a cikin aikin mai gyaran mashin, mai gyaran mota, a cikin aikin magini, tela, mai ɗinka kayan maza ko na mata, a cikin kasuwancin ka da kake, ko menene, Allah subhanahu wataala yana bayyana ayoyi. Sai dai ayoyin za su zo su wuce, ya murnuna alaiha wa hum anha mu'ridun. Mutane ba su ganewa, ba za ka gane komai ba, za ka, saboda hankalinka ba wurin Allah yake ba. Amma Allah ta'ala ya ce dama sai ya bayyana ayoyin shi cikin komai. Wali tadabburil haqq ko wali nuril haqq, dan mu haskaka gaskiya, shi yasa muke yin haka. Wa tatabayyanu sabilul mujrimin, saboda kuma hanyar makaryata ta fito karara. Summa hum, sannan su mutane, ma hadal bayani tamu, tare da wannan cikakken bayanin, yasdifuna an ayatin lahi, suna hinjirewa daga ayoyin Allah, suna bijirewa, wa yu'riduna ana, suna kauda kansu daga barin ayoyin Allah subhanahu wataala, wanda ya kamata a ce wa fi kulli shay'in lahu ayat tadullu ala annahu wahid. Cikin komi akwai alamar da take nuna Allah ta'ala shi kadai ne. Komi, kowane abu, komi ha kan ka tsaya kana tunanin ko menene ma kai tunani, to yana nuna Allah shi kadai ne. To Allah ya kara mana imani, Allah ya kara mana tauhidi, Allah subhanahu wataala ya kara mana ilimi, ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Mabukata, Allah subhanahu wataala ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka shafe mana hawayenmu. Allah subhanahu wataala ka kawo mana ƙarshen duk wata wahala da muke cikin ta. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, ka raba mu da duk wata wahala ya Allah. Allah ka raba mu da talauci da yunwa. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka kara mana son junanmu ya Allah, ka kara mana haɗin kai a tsakaninmu ya Allah.
Allah ka shirya matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa. Duk kyawawan halaye Allah ka hada su da su ya Allah. Duk mugayen halaye Allah ka raba su da su. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahma. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suke sauraron mu, suke kallon mu daga nesa, daga ƙasashe daban-daban, Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi. Bukatunsu Allah ka biya musu su. Allah ta'ala ka samu kari da duniya lafiya. Allah ka samu cika da imani. Ilimin da muke nema Allah ka sa amfani mu duniya, amfani mu ranar lahira. Allah ka sa mana jagorin shiga gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.